Mata saitin zuciyar shi. Zaro ido ta yi cike da tsoro ta ce, "Uku sun yawa ko?" Shagwaɓe fuska ta yi kamar za ta yi kuka tana wani jujjuya ido. "Please ya Abi, ka ce su ƙara kwanakin kaji Allah ko?" Ya faɗa yana mata wani irin kallo. Ta ce, "Eh, please." Murmushi ya mata sannan ya sunkuya ya ɗauke ta cak tana tsillo, amma haka sai da ya dire ta akan kujera. Shi ma ya zauna ya ɗora kanta akan cinyarsa. Ya fara magana ya ce, "Ba zan iya ba Tima, ba zan iya ƙara ko da wuni ɗaya ba ne a kan kwanakin da Abu ya ɗeba min, kar ma ki sake neman alfarma." Kukan shagwaɓa ta fashe masa da shi wai don ya tausaya mata ƙara kwanakin, bata san wata fitinar da ke kunno kanta ba. Ai ko ta yi bayani domin da ƙyar ta ƙwace kanta ta ruga da gudu za ta bar ɗakin. Sai da ta je bakin ƙofar falon sannan ta tsaya tana mai da numfashi. Kallonta Abi da ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Zan kama ki, ba dai saura kwana 3 ba za ki biya bashi." Gwalo ta masa sannan ta riƙe ƙugu cikin zolaya ta ce, "Yanzu ma ka kama ni, ba sai nan da kwana 3 ba." Ya ce, "Haka kika ce?" Ta ce, "Eh, haka na ce." Wani wawan tsalle Abi da ya duro da kan kujerar, ai da gudu Tima ta arta. Shi ma Abi dan naci irin tasa ya bi bayanta. Gudu suke yi har suka fito main falo side ɗin su Abid. Abinka da dogon mutum, tuni Abid ya cafko ta tare da rungumota ta baya. Ihu ta fara tare da ƙyalƙyalewa da dariya. "Dan Allah ya Abi, ka yi haƙuri, na tuba, ba zan sake ba." Shi ma dariyar ya yi yana faɗin, "Ai yarinya ba ki isa ba, ba dai haka kika ce ba, to yanzu kuma sai yaya tun daga ki a hannuna. Sai yafiya sweet Abi, ba ni na faɗa ba, bakina ne please." To ai kuwa sai na koya bakin naki hankali. Ƙoƙarin ƙwacewa take yi ta ce, "Da Allah ka bari ya Abi, zan maka ihu fa." Ta ƙarasa maganar cikin shagwaɓa. Ya ce, "To ki yi ihun ki, ki buɗe baki da kyau. Mace dai da mace dai da mijinta, duk wanda ya ji ihun ta ya kawo ɗauki gulma ce ta kawo shi." Dariya ta sake kyalkyalewa da shi ta ce, "Allah ni kam." Ba ta kai ga ƙarasa maganar ta ba suka ji an kurma da zunduma wata uwar ashar tare da sakin wani abu a ƙasa. A firgice suka mai da hankalinsu wajen da suka jiyo muryar, wa za su gani in ba Minat ba? Lallai kam akwai yaƙi a gidan nan yau. Carko-carko suka yi su duka. Tima kuwa duk ta tsure domin wani yadda Minat ta aiko mata wani mugun kallo a haukace. Minat ta yi kansu kamar wata mahaukaciya. Ƙoƙarin ƙwacewa Tima take daga hannun Abid da gudu, amma Abid ya riƙe ta kam ya hana ta damar yin hakan. Yunƙurowa Minat ta yi za ta damƙo Tima cike da bala'i da mummunan manufa. Wani juyi Abid ya kawar da Tima ya ƙanƙame ta a ƙirjinsa. Wani mahaukacin ihu Minat ta yi tana faɗin, "Abid, wallahi yau sai na ga bayan ku. Ni za ka ci wa mutunci ka ɗauko wannan arniyar yarinyar ka kawo min side ɗina, kuna cin amana ta tsabar karuwanci da iskanci. Ku maza azzalumai ne, munafukai, macuta. Ka yaudare ni Abid, ka munafurce ni, ina alƙawarin da ka ɗaukar min? Daman maganganun da ka faɗa min ƙarya ne, ka ce ka mallaka min zuciyarka, ka ce daga ni ba za ka so kowa ba, ashe duk yaudara ce irin ta ɗa namiji. To wallahi yau sai na ga bayan ku, domin na yi alƙawari duk macen da ta raɓi mijina sai na ga bayan ta, sai na ga bayan wannan arniyar yau. Tana gama faɗin haka ta sake yi kukan kura za ta cafko Tima wacce jikinta yake ta ɓari saboda tsoron Minat, domin ita yau ba ta yarda Minat tana da hankali ba saboda yadda ta haukace. Wani gigitaccen tsawa Abid ya buga mata wacce ta firgita mata nasa matan nasa duka. Don Tima sai da ta sake ƙanƙame shi kamar an dasa Minat haka ta tsaya cak domin ba ta taɓa jin tsawa irin wannan ba. Balle daga bakin mijinta da yake nuna mata matsanancin so. Saura na mala'iku ma idan baki tuba ba. Ta bi fuskar Abid Gaba ɗaya take fuskar Abid ta rikiɗe saboda tsananin ɓacin rai. Ya sa hannayensa ya ɓamɓare Tima daga jikinsa ya tura ta gaban Minat. Magana ya fara yi cikin hargagi da hargowa. Ga ta nan Minat, ga Tima nan a gabanki, don Allah in ke ‘'yar halak ce ki gwada ɗora ko da yatsanki a kanta. Wallahi ni Abidullah na miki alƙawarin ba za ki sake aiki da hannun da kika ɗora shi a kan matata ba. Idan kina kokwanto, don girman Allah ki gwada, ki gwada na ci. Ya ƙarasa maganar tare da dukan cinyarsa. Tsuru-tsuru Minat ta yi don ba ta taɓa ganin Abid a haukace haka ba. Har ta manta ma da wani umarnin boka na cewa duk umarnin da ta ba wa Abid zai aikata saboda tsoro. Rage murya ya ƙasa-ƙasa yana nuna ta da yatsa. Wallahi tallahi Minat, ko da ciwon kai matata ta yi. Wai da sunan ke ce sila, sai na ɗaure ki, sai na ga bayan ki ke ma, banza kawai mara tarbiyya. Tima kam har ta fara kuka tun ba a dake ta ba. Kusa da ita Abid ya je rungumo ta yana jijjiga ta kamar wata jinjira. Magana ya fara mata a kunne, haba mai Tima, me abin kuka? Ni ban ga abin kuka ba, babu wanda ya isa ya cutar min da ke da izinin Allah, na miki alƙawari. Ki bar kuka kin ji amana ta. Sake narkewa ta a jikinsa kuma bata fasa kukan ba. Mamaki ne ya kashe Mina ta tsaye ganin Abid ɗinta ya sunkuya ya ɗauki Tima cak ya ɗora ta kan kafaɗar shi ya wuce ɗakin sa da ita. Ya banko ƙofar tare da saka key. Sai da ta tabbatar ya kullo ƙofar sannan ta hau zage-zage da ruwan ashar da munanan furuci. Jin harguwa a ɓangaren su Abid ya sa Ummi da Zina suka nufo sashen da sauri don ganin me ke faruwa. Tun da ƙofar falon suka fara jiwa hargagin Minat, ko ba ta faɗa musu dalilin harguwarta ba, sun sani saboda furucin da suka ji tana yi. Su mamaki ma suka yi don ba san yaushe ta dawo gidan ba. Lafiya Minat, me ya faru ki harguwa ke kaɗai? In ji Ummi. Ke dakata mu malama, ai kuma munafukai ne, da haɗin bakin ku aka yi komai. Sannan za ki zo ki tsiye ni da tambayoyi, munafurci, munafurcin banza da wofi. Cikin zafin rai Zina ta fara magana, ke jahila, kar ki kuskura, duk iskancin ki ki tsaya akan mijinki da ya kwaso ki. Idan kika sake kika taɓa min mahaifiya, wallahi sai na miki rashin mutunci, banza kawai, jaka da ƙiƙiya. Jita Ummi ta buge mata baki. Kul Zinatu, ba haka na koya miki ba, sai ki ce ita ban san rashin kunya fa, wuce ki bani waje. Bubbuga kafa ta fara yi irin na auta tana cewa, haba Ummi, yaushe zan tsaya wannan ƙidahumar matar ta ci miki mutunci ina gani? Ita ma ai ba kunyar ne da ita ba, tunda ke ma ba sa'ar ta bace. Duka Ummi ta kai wa Zinat da sauri ta kauce tana banko wa Mina da rara sannan ta kwafa ta juya ta bar site ɗin. Ita ma Ummi bayan Zinat ɗin ta bi ba tare da ta sake cewa komai ba. Tsaki Mina ta yi ta ce, da ta bar ki kika min rashin kunya sai na ci uwarki yanzu yanzun nan. Shi kuwa Abid da ya ɗauki Tima bai dire ta ko'ina ba sai kan gadon shimfiɗar da ita. Sannan shi ma ya kwanta ya ɗora kanshi a kan cikinta ya sarƙe hannayensu guri guri ɗaya. Ya rintsa ido domin ɓacin ran Minat da ta ƙunsa mishi yake na kurkusarsa a zuciya. Sun daɗe haka ba tare da wani ya yi magana ba, ɗaya hannunta Tima ta ɗora a kan Abid ta fara shafa kansa a hankali domin ta fahimci ransa a ɓace yake sosai. Magana ta fara a hankali. Sweet Abi, ka yi haƙuri don Allah, na san ranka ya ɓaci amma ka yi haƙuri ka cire komai a ranka. In Allah ya yarda babu abin da zai faru. Juyo da fuskar sa yana fuskantar ta, har yanzu kan shi na kan cikinta. Lumshe ido ya yi sannan ya buɗe su, duk sun canja launi saboda ɓacin rai. Mai Tima, babu wani abu da zan iya jurewa. Ina gani ya cutar min da ke. Dole na shiga tashin hankali, ban san me Mina take nufi da ni ba. Ta ce ka yi haƙuri Abi, ka yafe mata, ka zaunar da ita ka mata nasiha, za ta fahimce ka in Allah ya yarda. Amma ban son ka mata wulaƙanci a kaina please. Sake matse mata hannu yana murmushi ya ce to gimbiyar Abi. Amma kin san gwamnati ta hana aikin banza, komai sai da ɗan cin hanci. Juya ido ta yi ta ce ban gane me kake nufi ba. Cin hanci a soyayya nake nufi.
Ta ce, "Kamar yaya?" "Kamar idan ana son na yi haƙuri," ya ba ta amsa. Murmushi ta yi ta kashe ido, "To sai a maka me?" Ɗaga kansa ya yi daga kan cikinta ya saita bakin shi da nata ya ce, "Ga bakina, idan an min kiss sai na haƙura, idan ba haka ba kuma laifuffukan suna da yawa." Ta ce, "Kai ya Abi, haƙuri fa don Allah ake yi." Ya ce, "Ina sani, amma Allah ma ya ce a yi ihsani, tunda na yi haƙuri don shi kuma ai sai a min ihsani. Na ji daɗin sake yin haƙurin a nan gaba." Sai da ya murmushi ya rufe idonsa ta ɗora lips ɗinta a kan nashi. Kiran waya ne ya shigo ya dawo da su duniyar da suke. Kallon wajen da wayar take girke suka yi dukkaninsu, tsaki Abi da ya juyar da kansa don ba shi da niyyar ɗaukar wayar. "Ya Abi, ka ɗauki wayar mana," Tima ta faɗa tana shafa kanshi. Kamar bai ji ta ba ya share ta sai da wayar ta yi ƙara sannan Abid ya tashi a fusace ya ɗauki wayar. Muryar Ummi ya ji tana cewa, "Ka kawo min Fatima yanzun nan." "Lafiya, me ya faru Ummi?" "Ba na son jin komai, ka kawo min ita na ce. Kuma kar ka kuskura ka bar matarka ta taɓa min yarinya." Tana gama faɗin haka ta ajiye wayar. Wani baƙin ciki ne ya tokare masa zuciya domin ya san duk fitinar Mina ce ta ja mishi. Tunda ba a taɓa cewa Tima ta dawo ba. Idan ta je wajen shi sai yau. Zuwa ya yi ya zauna a bakin gadon ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ki tashi ki je, Ummi tana neman ki." Ganin ran shi ya sake ɓaci ya sa ta taso ta rungume shi ta baya ta ɗora kanta a kafaɗar shi ta fara magana a hankali. "Don Allah sweet Abi, ka yi haƙuri ka bar fushin nan haka. Wallahi ba na son ɓacin ranka." In kawai ya ce sannan ya zame hannunta da kafaɗar shi ya ƙura mata ido ya ce ta ce, "Please Abi, ka yi haƙuri ka ji." Kamar za ta yi kuka take magana. Ya kawai ya sake cewa ya kau da kansa gefe. Dawowa ta yi ta inda fuskarsa take ta durƙusa a ƙasa. "Ka yi haƙuri mai Abi." Ya ƙara faɗan haka tare da tashi tsaye, "Ki jira ni na zo na raka ki." Wucewa ya yi toilet ya wanka ya fito ya goge jikinsa sannan ya fara shafa mai a jikinsa, ran na ɓaci ba alamun fara'a. Closet ɗin shi Fatima ta je ta zaɓo masa kaya light blue ɗin shadda da sauran inners ɗin shi. Taimaka masa ta yi ya shirya ta feshe shi da turare, amma har yanzu Abid ran shi ya ɓace yake. Har ta gama shirya shi bai ce mata komai ba, ita ko Tima ko a jikinta don so take ta lallaɓa shi kar ya je wajen Ummi ran shi a ɓace. Tsayawa ta yi tana kallon shi tana dafe da jikin miro, murmushi ta yi ta ce, "Wani abu ka yi missing ɗin wani abu." Shiru yana binta da kallo ba tare da ya ce komai ba, ɗaura hannunta ɗaya ta yi kan kafaɗar shi ta yi fara ido sannan ta yi ƙasa da su ta lumshe su ta ɗago ta watsa su a kan Abid. Fara'ar fuskar mijina ita na rasa ita kawai. Murmushi ya mata da gefen bakinsa tare da faɗin, "Mu je Tima." "Wow my husband, ka ganka kuwa kamar wani sarki a masarautarsa." Sauke hannunta ta yi daga kan kafaɗar shi ta kamo hannun shi. "Zo mu je mu yi selfie ɗan saurayi." Yadda ta yi magana ne ta ba shi dariya, bai san lokacin da dariyar ta kubce masa ba. Hancinta ya ja sannan ya rungumo ta a ƙirjinsa yana dariya. "Na gode wa Allah da ya min baiwa da samun mace ta gari cikin rahamarsa. Allah ya miki albarka." Amin ta ce tana murmushi ta ɗago da kanta da ƙirjinsa ta ce, "Mu je mu yi selfie ɗin." Ya ce, "Mu je to." Zama suka yi a bakin gadon ta kwantar da kanta a kan kafaɗarsa sannan Abid ya ɗauke su a hoto kala-kala sai dariya suke ta ƙyalƙyalawa. Kamar yadda Ummi ta buƙata haka ya kai mata Tima salin alin ba tare da an samu wata matsala ba. Durƙushe suke a gaban Ummi tana faɗa wai me yasa tunda ta masa umarni bai dawo da Tima ba. Sai yanzu kalan aje a cutar mata da yarinya, sannan ta ƙara da cewa daga yanzu ma ban yarda Fatima ta sake zuwa side ɗinku ba, ka jira a kai ta nata side ɗin, amma ko da wasa ka kira yarinyar nan side ɗinku sai na saɓa maka.
Kai ban yarda ba ma ko sake zuwa inda take kai sai nan da kwana 3. Daga Abid har Fatima sai da suka girgiza da jin furucin Ummi na ƙarshe. Da sauri Abid ya ɗago da kansa ya kalli Ummi. Amma Ummi, ni kuma laifin me na yi? Don Allah ya ki tausaya min. Na tausaya maka da ni. Daman dan ba matarka na barta take shiga side ɗinku. Amma yanzu tunda ta dawo ba zan yarda da raina da lafiyata a cutar min da yarinya ba. Ku je ku ƙarata da matar ka nan da.